Amma ku tsaya ba shi ansa. Wani yake tambaya cewa shin a cikin al'a'imma guda huɗu, wato Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i da Ahmad, akwai wanda ya tafi akan Isa ba zai dawo ba? Eh, akwai, shine Malik. Ya duba tafsir Ibn Kathir ma, da kuma an rawaito a Malik al-Utbiyya ya ce Isa ya riga ya rasu, sai ranar tashin kiyama, yau mai yajma'u Allahu ar-rusul fa yaqulu madha ujibtum, sai ran da Allah zai tambaye shi ranar tashin kiyama. Malik ibn Anas, Isa ya rasu. Kun gane? Na biyu yake magana.
Muna nan a ƙasar nan yau kusan shekaru 25 da suka gabata, wato 1988, Malam Muhammad Sunusi Gumbi, ɗaya daga cikin na kusa da Malam Abubakar Mahamudu Gumi, sai ya je karanto littattafan wani bamasare mai suna Shaltut. Shaltut babu shakka yana ɗaya daga cikin waɗancan mutane da nake ishara cewar waɗanda suka ƙaryata ko suka yi ta'awilin da yawa daga ire-iren waɗannan hadisan. Wani ma saboda tsabar jahilci ga ilimi sai ka ji ya ce shi ba zai yi imani da waɗannan irin hadisai ba, domin dukkansu hadisai ne ahad. To Shaltutu na daga ciki. Sakamakon wannan, Shaltut ya ƙaryata wannan matsala, ya kuma yi musunta gaba ɗaya dangane da matsalar sauka Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Sunusi Gumbi ya je ya karanta wannan littafi da rubuce-rubucen Shaltut. Sakamakon haka sai ya rubuta nashi littafin cewa shin Isa alaihi salam zai dawo? Ya nuna cewa ma wannan shine littafi na ɗaya. Bayyana wannan littafi ta haifar da cece kuce, wadda sakamakon haka aka je aka yi ta zaman takaddama da ainihin Malam Sunusi Gumbi. Kasusuwan duk da aka yi wannan zama suna nan, muna da su a cikin makarantar nan tun shekaru 25 da suka gabata muke adanin su. Sanda munasaba ta kama za ka ji su insha Allah. Malam Abubakar Gumi ya goyi bayan shi akan wannan matsala, ya kuma ainihin amintu, sannan ya dawo ya rinka ta'awilin abubuwan da shi kanshi ya rubuta da hannun shi a cikin littafin shi Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. A wurare biyar a cikin Raddul Azhan, tun daga farkon shi har zuwa ƙarshen shi, malam ƙarara ya tabbatar da cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam zai dawo. Amma da Sunusi Gumbi ya watsa mishi waɗannan shubohi, sai malam sai ya karkata, sai ya koma zuwa ga ra'ayin Sunusi Gumbi, kuma har ya kai ga rubuta wannan littafi, gashi ɗan ƙarami da kake ganin shi, Hallun Niza fi Mas'alati Nuzuli Isa ibn Maryam alaihi salatu wassalam, talifu Sheikh Abi Bakar Mahmud Jumi, Qadi al-Quda fi shimali Nigeria, Kaduna. Malam ya rubuta wannan littafi, ka gan shi. A cikin wannan littafin sai malam ya tattaro maganganun gaba ɗaya, sai ya huce a kan Suyuti da kuma Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Al-Imam Suyuti, Allah ya gafarta mishi, a cikin littafin shi Alhawi lil Fatawi yana da wani takaitaccen littafi wanda ya sharhin mas'alar dawowar Annabi Isa, kuma ya tabbatar da ita da ingantattun dalilai. Muhammad Nasiruddin Al-Albani shi ma haka, a cikin littafin shi Silsilatul Ahadith Sahiha. Malam da ya zo sai ya ɗauko waɗannan malamai guda biyu, ɗaya daga cikin waɗanda suka daɗe da rasuwa, Suyuɗi yanzu kusan shekarar shi 500 da wani abu da rasuwa, ɗaya kuma wanda a wannan lokacin ma bai rasu ba, domin a wannan lokacin Muhammad Nasiruddin Al-Albani yana da rai. Wannan littafi sai na samu kwafi guda biyu, na aikawa ɗaya da Muhammad Nasiruddin Al-Albani, ɗaya kuma na aikawa da Bin Baz. Wallahu alam, ko saƙona ya isa gare su ko bai isa ba, amma ni dai na samu yaƙinin cewa wannan littafin ya je ga wurin Bin Baz. To ko nawa saƙon ne ko kuma ta wata hanya ce Bin Baz ya samu, wallahu ta'ala a'lam. Yau kamar shekaru 3 da suka gabata na je aikin hajji, sai na samu wannan littafi Manhaju Samahati Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullah fi raddi ala al-mukhalifin, irin tafarkin Bin Baz da yake bi wajen mai da martani ga waɗanda suka saba mishi.
Wannan littafi maganganu ne da fatoyi na Bin Baz waɗanda ya raddi ga waɗansu malamai waɗanda suka tafi a bisa ra'ayin da yake saɓanin abin da shi ya gamsu a kai. Da muka buɗe wannan littafi daga shafi na 25 har zuwa shafi na 26, wato shafi biyu, sai muka ga ƙarara Bin Baz yana raddi ga Abubakar Gumi, sai dai kaɗai bai ambaci suna ba. Abin da ya sa na ce ƙarara, duk da na ce bai ambaci suna ba, ka saurara kai ka ji, in na karanto maganganun za ka gane dawa ake. Bari ka ji. Ya ce: nasihatun liman i'taqada bi wafatil masih wa adam nuzulihi fi akhir zaman. Nasihatun liman i'taqada bi wafatil masih wa adam nuzulihi fi akhir zaman. Ga nasiha ga wani wanda ya kudurta cewa Annabi Isa ya mutu kuma Annabi Isa ba zai sako ba a ƙarshen duniya. Min Abdulaziz ibn Abdullahi bin Baz ila fadilatil akh al-sheikh. Daga Abdulaziz dan Abdullahi dan Baz zuwa ga babban dan uwa malam, sai ya dadash dadash haka a cikin bracket, sai ce ra'isul qudati sabiqan fi shimal, wanda yake shugaban alƙalai ne na da a arewacin, sai ya dis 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 dis, wa udwi rabitati al islami bi Makkatil Mukarrama, kuma ɗaya daga cikin malaman da ke da kujera a ƙungiyar Rabitatul Alamil Islami. Waffaqahu Allah, Allah ya datar da wannan ɗan uwa. To kai kaga daga nan ka fara fahimtar da wa ake. Kaji ɗaya? Bari mu tafi. Sai ce: salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, amma ba'ad. Amincin Allah da rahma Allah da albarkashi ta tabbata gare ku. Bayan haka, faqad ittala'tu ala kitabikum hawla wafatil masih Isa ibn Maryama wa taqririkum adama nuzulihi fi akhir zaman wa unwanuhu. Yace hakika na ga wani littafi naku dangane da rasuwar Annabi Isa dan Maryam da kuma abin da kuka tabbatar a cikin littafin na cewa Annabi Isa ba zai sauko a ƙarshen zamani ba. Wa unwanuhu, sunan littafin naku, hallun niza, warware jayayya, fi mas'alati nuzuli Isa ibn Maryam alaihi salam, alaihi salatu wassalam. To ka gani, kaji ta biyu ta sake bayyana. Sai ce wa yaqa fi 30 safha min al-qita' as-saghir, littafin shafi 30 ne, ƙananan bugu. Kai ka zo ka duba tsaf zaka gani gashi shafi 30 ne gashi, kuma gashi ƙaramin bugu. To gaba dai gaba dai. Wastaghrabtu zalika kafiran. Bin Baz ya ce wannan abin ya zama mini baƙo, baƙunta ma tana da yawa ƙwarai da gaske. Li mukhalafatihi lil ahadith as-sahiha al mutawatira, saboda wannan magana da ka ɗauka ta cewa Isa ya mutu kuma ba zai dawo ƙarshen zamani ba, ta saba wa hadisai ingantattu almutawatira waɗanda suka zo birjik fi nuzulihi akhir zaman. Wato hadisi mutawatiri shine hadisin da ba ahad ba. Ahad shine hadisin da aka samu waɗanda suka ruwaito shi ba su kai a ce suna da yawa a kowace tabaka daga cikin tabakokin riwayar ba, tun daga kan sahabbai, tabi'ai, har zuwa waɗanda kai ka ansa a wurinsu, waɗanda za ka zauna kai hukunci a kai. To hadisan da suka zo dangane da maganar sauka Annabi Isa, jama'a, hadisai ne waɗanda dukkan malaman hadisi kaf, ban rage maka ko ɗaya ba, kuma na muƙabalance ka akan wannan magana. Ka je ka ta bincike, ba a taɓa samun malamin hadisi ya ce hadisan dawowa Annabi Isa ba mutawatirai ba ne, ba a taɓa samu ba. Duk wani wanda zaka ji ya ce hadisan ahad ne, in ka so jefa shi a kwandon shara, in dai ana magana ilimin hadisi ne. Amma dukkan malaman hadisi kaf, domin tawaturancin ya bayyana karara ga duk wanda yake karatun Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Nasa'i, Tirmidhi da Ibnu Majah, ya ga hadisan birjik daga hanyoyi masu yawa. Don haka aka samu ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi, wani malami mai suna ainihin Anwar Muhammad Anwar al-Kashmiri, mutumin ƙasar India, ya rubuta littafi ya sanya mishi suna At-Tasrihu bima tawatara fi nuzulil Masih. At-Tasrihu bima tawatara fi nuzulil Masih, fitowa ƙarara Don a bayyana hadisan da suka zo, kuma hadisan matsayin mutawatirai, game da cewa Annabi Isa zai dawo. Ga wannan littafin. Me yasa ya ce fitowa ƙarara? Saboda shi ba ya ce maka mutawatirai ba ne kadai, a'a, cewa ya ƙirga mu tafi. Na ɗaya sai kawo maka ya ce duba littafi kaza. Na biyu ƙirga mu tafi. Na uku ƙirga mu tafi. Gashi nan aka tafi, aka tafi, har sai da ya kai hadisai kusan 99. Ya ce kowane hadisi riwaya ce mai zaman kanta wadda ba ta da alaƙa da waccan riwaya wajen hanya, ta hanyar ce daban ta zo. Gashi sai da ya kawo su hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka da ya tashi sai ce at-tasrihu bima tawatara fi nuzulil masih. To idan kun fahimci wannan da kyau, abin da Bin Baz yake cewa lokacin da ya karanta wannan littafi na Malam Abubakar Mahamudu Gumi, sai abin ya bakuntar da shi ƙwarai da gaske. Me yasa? Ya ce dalili na farko, saboda wannan matsalar da Abubakar Gumi ya tafi a kanta ta saba wa hadisan Annabi ingantattu waɗanda suka zo ta hanyoyi birjik daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sai ya ce wala yujadu fil kitabil karimi ma yukhalifu zalika. Malam Abubakar Gumi ya dawo daga baya yana cewa an samu ayoyin Alkur'ani sun saba haka, an samu kaza ya saba haka. Bin Baz sai fara bashi martani da cewa kuma a cikin littafin Allah kaf babu wata aya wadda ta saba wa cewa Annabi Isa zai sauka. Ni kuma a lokacin da na samu wannan rubutu na Bin Baz, har nake cewa ina ma da Bin Baz ya bi waɗannan wurare guda biyar a cikin tafsirin Malam Bakar Gumi, da sai ɗauko maganganun Malam Bakar Gumi shi da kanshi ya ba kanshi ansa, domin shi da kanshi ya rubuta a wurin waɗannan ayoyi guda biyar. Duk inda ya zo sai ce wannan ayar tana tabbatar da saukar Annabi Isa da kuma bayyana shi ƙarshen duniya. To kuma sai malam ya dawo yana ainihin cewa waɗannan ayoyin ba haka ne ma'anarsu ba. Mu da ike mun rayu tare da shi, mun zauna a majalisin shi, wannan matsalar ta kai mu mun zauna da shi mun tattauna. Bayan da ya rubuta wannan littafi na Hallun Niza, aka yo ca a kan shi. Malam Sa'idu Mai Kwano daga garin Gusau ya rubuta mishi raddi na musamman. Mu kuma mun je mun same shi da fatar baki, an samu wurare da yawa mutane sun ta zuwar mishi. To shi kanshi sai kuma sai ya ittirabi, sai ya rinka rawa akan abin. Ma'ana in kuka zo kuka cika shi da bayanai da maganganu da maganganu, sai ce to shi kenan, tun da dai abin da ka yadda da shi kenan, za a ƙara bincike a kai. Nan kuma Sunusi Gumbi ya nuna mishi kaza kaza kaza, sai ka ji ya turje. Don haka sai ya tafi akan ittirabi dangane da wannan matsala. Ko an fahimta? Duk waɗannan jama'a ba mu yi wasa ba, mun san cewa akwai wata rana da magana za ta taso irin haka. Ta yiwu wani saboda tsabar ƙaunar Abubakar Gumi wadda ta rufe mai ido, sai ga cewa suka Abubakar Gumi muke. Don haka yadda muka tattali waɗannan littafan, haka muka tattali kasusuwan duk muka adana su gefe guda. Na'am, wannan zai tabbatar maka da cewa muna ƙauna Abubakar Gumi, amma ƙaunar mu ba mu rufe ido akan duk abin da ya faɗi ko kuma duk abin da ya aikata za mu ce wannan abin daidai ba ne. Don haka ba ma tare da shi 100% dangane da matsalar mutuwa Annabi Isa ko kuma cewa ba zai dawo ba. Muna tare da shi akan abubuwan da ya rubuta a wuraren nan biyar a cikin littafin Raddul Azhan cewa Annabi Isa bai mutu ba kuma Annabi Isa zai dawo. Wannan shine abin da muke tare da shi, domin shine abin da yake daidai. Don haka sai Bin Baz ya ce falwajibu alaika ruju'a an hadha alqawl, abin da yake wajibi akan ka, ka bar wannan magana ka rabu da ita. Wattaubatu ila Allah min zalika, kuma ka tuba zuwa ga Allah game da wannan maganar da kai, domin wannan mummunan magana ce ka ce Isa ba zai dawo ba, kuma mummunan magana ce ka ce Isa ya mutu. Wa mutaba'ati ahli sunna fi ithbati nuzulihi alaihi salam, da kuma bin ahli sunna wajen tabbatar da cewa Annabi Isa zai dawo, lallai ne ka dawo kai haka. Wa man khalafahum, wanda duk ya saba wa ahli sunna akan wannan aqidar Annabi Isa zai dawo, faqad shadda, to ya fanɗare daga dangi, wa khalafa al, sannan kuma ya saba wa gaskiya. Wa mislukum yuqtada bihi, Abubakar Gumi ka tuna irin ka fa koyi ake da kai. Fal wajibu alayka ruju'a ila sawab, abin da yake daidai gare ka, ka dawo ka bi abin da yake daidai. Wala aiba fi zalika, kuma babu wani aibi a cikin haka. Fa inna ruju'a ila al-haqqi wa adamu tamadi fil khata, Huwa at-tariqul haqq, domin dawowa gaskiya da kuma rashin dogewa akan kuskure shine kadai hanyar da take gaskiya. Wa huwa maslakul ulama'i qadiman wa haditha, haka malamai suke bi tun da, haka kuma har waɗanda suka zo wannan zamanin. Duk malamin ya gane kaza da ya tafi akai ba daidai ba ne, sai bari, sai kuma ya dawo bi abin da yake gaskiya. Wannan bai rage mai daraja ba. Wa ansahukum bi muraja'ati kutubil hadith fi zalika. Bin Baz ya ce kuma in ne maku nasiha ku su Abubakar Gumi da ku ainihin koma ku yi bita, ku karanta littattafan hadisi dangane da magana dawa Annabi Isa, wa tafsir Ibn Jaririn wal Baghawi wa Ibn Kathir, da kuma tafsirin Ibn Jaririn at-Tabari da tafsirin Bagawi da kuma tafsirin Ibn Kathir.